Bisa lalurar cewa ko kina da sanyi ko baki da sanyi, ko kina da diabetes ko baki da diabetes, ko kina da hawan jini ko baki da hawan jini, ko kin yi amfani da irin waɗannan magunguna waɗanda suke busar da gaban mace, ko kin yi su magungunan kin yi matsin gabanki ya bushe, duk masu wannan lalurorin da na lissafa, in Allah ya da in suka yi amfani da wannan haɗin maganin ni'iman, zai sauka musu da ni'ima a jikinsu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya. Mu kuma da muke ririta lafiyar, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfani da wannan lafiyar wajen da'a gare shi da wajen taimaka ma al'umma domin al'umma ta ƙaru da mu. Ka zamanto wanda al'umma za ta ƙaru da shi. Kai tunani, duk irin tunanin da Allah ya baka ya bambanta ka da dabba, ya baka tunani, sannan ya aiko maka annabi. Bacin ya aiko maka annabi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a baka haka ba, sai aka turo maka da littafi. Wannan annabin ya zo maka da littafi wanda za a karanta maka abubuwan da za ka shiryu da su, ka samu daraja a duniya, ka samu wato rahama a lahira. Aka buɗe ƙwaƙwalwarka da karatuttuka na ilimin zamani da na addini domin ka sarrafa ƙwaƙwalwarka, ƙwaƙwalwarka ta yi aiki inda ya dace. To kai amfani da wannan ilimin da Allah ya baka da sanayyar da Allah ya baka na abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya kimsa maka a cikin ƙwaƙwalwarka, ka zamanto mai amfani a cikin al'umma. Wannan data da kuke kashewa, wannan data da kuke siya kuke yin WhatsApp, wannan data da kuke sa kuke Facebook, wannan data da kuke TikTok, wannan data da kuke kaza, ku yi ƙoƙari ta amfani al'umma, ya zamanto ba a yi zuwan banza an tafi a wofi ba. Duk abin da za a yi, shi musulmi ana son ya yi abin da zai amfane shi, kakkai asarar lokacinka. Muna fatan Allah ya datar da mu. Mata waɗanda suke da fama da bushewar gaba, so da yawa mata za su kawo maka wannan complaint ɗin, su ce maka ba su da sanyi kuma sun sha magunguna kala kala kala, in dai bushewa ce sai su ga yadda suke haka suke. Bayani sai dai ya ta maimaituwa akan abin da ya shafi matsalar bushewa ta ƴa mace. Mun riga mun gaya muku, dole ne ki je ki duba, ko asibiti ne ki je a duba ki a tabbatar ba ki da sanyi. Sannan na biyu, magunguna da kuke ta siye na matsi ba kan gado ba kai ba gindi, wato barkatai. Kawai daga an ce miki ga maganin matsi, ki je ki siya ki amfani da shi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ki tashi ki ga gaban ki ƙamas ya bushe. So ku riƙa kiyayewa. Muna faɗa ba don komai ba, domin a gudu tare a tsira tare. Idan kuka ji nasihar kuka yi aiki da ita, ku za ta amfana. Duk maganin aka kawo ya kamata a duba a ga su waye suka faɗi maganin. Haka nan kika gan shi yana yawo a iska, ya'ani kawai an wurgo shi ne network ko a Facebook ko an rubuta ko wani ya ce je ki haɗa kaza da kaza, ko a lecture aka zo aka yi muku, malami ne mai karantarwa ko mai ba da magani wanda ya kamata ku samu ba'asi. Amma ba haka nan ake ɗaukar komai daga an faɗa a yi amfani da shi ba. Saboda wasu kawai za su ɗauko abin ne su ce gashi nan, su kansu an tsare su an ce ya aka yi aka yi kaza, kuma in an yi kaza wallahi ba su da amsa. Saboda haka ku daina ɗaukar komai kuna sawa a gaban ku mata. Ku riƙa tantancewa. Sa waɗannan abubuwa na ɗaya daga cikin abin da yake sa mace gaba ɗaya ni'imarta ta ɗauke ƙaf. So masu fama da matsalar, ni wannan maganin ni'iman na sha faɗarsa, sai dai a maimaita. Abin da ya sa nakan faɗe shi ne a bisa lalurar cewa ko kina da sanyi ko ba ki da sanyi, ko kina da diabetes ko ba ki da diabetes, ko kina da hawan jini ko ba ki da hawan jini, ko kin yi amfani da irin waɗannan magunguna waɗanda suke busar da gaban mace, ko kin yi su magungunan kin yi matsin gabanki ya bushe, duk masu wannan lalurorin da na lissafa, in Allah ya da in suka yi amfani da wannan haɗin maganin ni'iman, zai sauka musu da ni'ima a jikinsu na wannan lokaci. Idan kun ji ana cewa emergency, na maza maza, na yanzu yanzu, Maganin da zai sauko mace ni'ima, to wannan shine zan faɗa. Saboda haka sai ki saurara da kyau, ki ji haɗin yanda yake da kuma yanda za ki haɗa. Saura ki kira ni ki ce min, "Malam, ka ba da maganin ni'ima, da me da me ka ce ma?" Wallahi saura ki kira ni. Abubuwan da za a haɗa abubuwa guda biyu ne rak. Eh, guda biyu rak. Su ne za ki gama ki riƙa sha kafin ki ci abinci da safe. Sannan da daddare bayan kin ci abinci ko bayan magariba, shi ma sai ki sha. Kuna ta magana cewa ina za ku samu, ina za ku samu. Wannan nono, nono ne wanda ana samun shi a gurare da dama. Sai dai mun sha faɗa, idan yayi tsami kar ku yi amfani da shi. Wani nono ne? Shine nonon raƙumi. Nonon raƙumi. Akwai bawan Allah da yake kawo mana shi daga Katsina. To, yanayi ya riga ya canza. Akwai bawan Allah take kawo daga Zaria, shi ma lokaci ya canza, yanzu ba a samun shi direct. Amma na tabbata duk inda kuke, idan kuka je mayanka, kwata ko zango inda ake matattarar shanu da raƙuma, ko kuma kuka samu wato supermarket suna nan a cikin garuruwa barkatai, za ku ga nonon raƙumi. In dai shi ɗin ne, to za ki yi amfani da shi. Nonon raƙumi za ki samu, baiwa Allah, rabin kofi, sai ki ajiye gefe. Ki aika a siyo miki kwakwa ko guda 10 ko guda 5, yanda ya sawwaƙa a kasuwa. Kwakwa wadda muka sani ta ci, wadda ake fasawa a yayyanka a zuba a faranti ana tallata. To ruwan cikin nan shi za ki samu. Idan aka fasa kwakwa, kowacce da irin ruwanta, amma mafi akasari ruwan kwakwa guda ɗaya ma ya yi. To wannan ruwan kwakwan shi za ki, in an fasa za ki tare shi, ki tace shi, sai ki haɗa shi da wancan nonon raƙumi rabin kofi, sai ki sha shi. Ko sau ɗaya kika sha shi a rana ma ya wadatar. A baya na ce za ki iya sha sau biyu, to sau ɗaya ma kawai. Saboda yanayi da halin da al'umma suke ciki, za ki iya cewa kwakwa ba ki da kuɗin da za ki siyo kwakwa kaza. To ko da ruwan kika samu na lokaci ɗaya aka haɗa da wannan nonon raƙumi, kika sha shi bayan la'asar kamar irin ƙarfe 4:30 zuwa 5. A wannan ranar da kika sha kawai za ki ga abin da zai faru. Muna fatar kuma a gwada, tunda na san wasu sun gwada kuma sun gaya mu. So in an gwada an samu nasara, a gaya ma al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.